Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta bayyana kaɗuwa tare da mamakin yadda aka yankewa ƙungiyar hukunci 'yan sa'o'i kaɗan bayan kammala wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, wasan da sai kashe gari a ranar Litinin aka ƙarasa shi sakamakon tsaikon da ya faru na rashin ƙarasa wasan. Daidai lokacin da Kano Pillars ta zira ƙwallo, alƙalin wasa ya bayar kuma mahutinsa ya soke ƙwallon. Daga bisani aka ƙarasa ƙwallon, aka tashi kowace ƙungiya tana nema. Shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars, Siraji Sha'ib Yahaya Jambul, shine bayyana haka a yayin wata tattaunawarsa da gidan talabijin na Standard Voice.
Same mu ko mun gode wa Allah, kuma mun karɓa a matsayin mu na 'ya'ya na ita a wannan ƙungiya mai shugabancin wasanni. Mun karɓe shi da hannu biyu, kuma na son tabbatar maka da cewa abin ya ba mu mamaki ko bai ba mu mamaki, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars kura ce, ana son ki zo, ana son ki tafi. Kuma duk inda garin da muka je, ba sai mun tafi da magoya baya ba, muna samun 'yan jihar, 'yan ƙasar da suke son mu. Don haka wannan abu al'amari ne wanda bai ba mu mamaki sosai ba. Kuma abin da ya sa abin ya ba mu mamaki shine ba a kira mu wajen yanke hukunci ba, kuma shi wanda ya ja wannan al'amari ba a ce masa, ba a kira shi wajen yin wannan hukunci ba, kuma ba a yanke masa wani hukunci ba, sai mu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Da haka ina so in tabbatar maka mun karɓa kuma mun ba su amsa daidai gwargwado, kuma muna sauraron abin da za su gaya mana.
Ya buƙaci magoya bayan ƙungiyar da suke gida da su gaba da yi mata addu'a kamar yadda suka yi a baya domin tabbatar da samun nasara, yana mai cewa ba abin da zai dakatar da su daga lashe gasar ta Premier ta ƙasa na wannan shekarar da yardar Allah.
Kira na a gare su, abin da suka yi mana wajen sati 7, 8 har wajen sati 10 muka ci gaba da samun nasara shine addu'a da ba da shawarwari na gari. Da haka ina roƙon su da magoya baya na Kaduna da na Kano da ko na ko'ina a Najeriya da suke tururuwa garin Kaduna da su saurara inda suke su yi mana addu'a. Na haka ina so in tabbatar musu da cewa muna tare da su, muna goyon bayan su, amma muna so su yarda su yi haƙuri su zauna a gida su yi mana addu'a.
A wani labarin, sakataren ilimi na yankin ƙaramar hukumar Dala, Abubakar Muhammad Hidar, ya yaba wa ɗalibai da suka wakilci sashen ilimi na ƙaramar hukumar Dala a wasannin da suka fafata na ranar yaran Afirka wanda cibiyar lura da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya a nan Kano ta shirya wa ɗalibai, wanda aka gudanar a filin wasa na Lebanon Club da ke nan Kano. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake sanya wa ɗaliban da suka samo lambobin yabo da suka haɗar da lambar azurfa da tagulla daga cikin ɗaliban na yankin ƙaramar hukumar Dala.
Na farko muna godiya ga Allah ga wannan ƙungiya da take shirya irin wayannan abubuwa. Na farko ana ƙara ƙarfafa gwiwar su kankin kansu yara akan irin wayannan abubuwa. Sannan kuma alhamdulillahi mu kankin kanmu ma'aikatan mu ta ilimi ana daɗa ƙarfafa mana gwiwa. Kuma haƙiƙa ba abin da za mu ce Allah sai godiya, tare da kulawar sassan ma'aikatan nan da suka tsaya tsayin daka aka yi ta ba yara training ɗin nan har aka kai ga cewa ƙaramar hukumar Dala ta taka rawa da ya kamata mu gode wa Allah akan haka, don abin da suka samu wasu local government ba su samu ba. Wannan mun gode.
Ya kuma tabbatar da cewa ƙaramar hukumar ta Dala tana ƙoƙarin ganin ta samar da filin wasa na ɗalibai mata zalla da kuma na ɗalibai maza bisa ƙoƙarin shugabancin ƙaramar hukumar ta Dala.
Hukuma ta samar da fili wanda aƙalla ko da a duk ƙarshen wata ko tam za a dinga haɗa wasanni na tamola. Hakanan inda iko za a ware fili na musamman na tamola na 'ya'ya mata, za a ware kuma fili na musamman na 'ya'ya maza. Kuma wannan in ba mu samu wannan ba, ko filin guda ɗaya muka samu, za mu dinga cewa lokaci kaza mata ne kawai za su zo su yi wannan tamola, kuma lokaci kaza maza ne za su wannan. Na tabbatar maka da wannan abin da na faɗa, muka rubuta muka ba ƙaramar hukuma, duk inda filin yake ko ba a cikin Dala ba ne, ciyaman zai shiga zai ƙoƙari ya karɓo isa mana wannan.
Ƙarshen rahoton kenan daga nan Kano, Musbahu Bala ce ɗan gurasa, labaran Standard Voice.